Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wata alƙarya, kashi na 13, babi na 8. Littafin Rabi'atu Adamu Shitu, matar Usman Ringim ta wallafa. Masu sauraro, a yi sauraro lafiya. Barci ta yi ba na wasa ba. Kin har ita kanta sai da ta yi mamakin irin baccin da ta yi. A lokacin da ta farka safiya ta yi. Abin da ya faɗo mata a rai shine musulmai da asuba suke yin sallah, sannan tana ji a sauran wa'azuzzukan sallah, sannan tana ji yadda ake faɗa falalar sallar asuba. Tabbas ta so a ce bata rasa sallar asuba ba. Ta miƙe daga kan sabuwar katifarta wacce ta taya ta yin wadataccen barci ta farko daga cikin ɗakin. Harabar ginin gidan duk kwalayen sababbin abubuwa ne da aka fitar da su daga cikin gidansu. Allah sarki Mujahid ya yi ƙoƙari matuƙa, ta ayyana hakan a ranta gami da ɗiban ruwa ta shiga banɗaki ta yi fitsari gami da tsarki kamar yadda ta sani, sannan ta kama alwala tana yi tana tunano yadda ake yi ɗin har ta ƙarasa. Tana da tabbas ɗin ta yi komai daidai, don haka da ita sai ta miƙe sallar ma ta yi ta a cikin nutsuwa gami da kawo karatun Alƙur'ani kamar yadda aka sanar da ita. Cewa ta yi Fatiha a kowace sura, sannan ta karanta kowace sura ce iyaka yadda za ta iya sallarta ta yi. Wani irin nishaɗi ke kwaranya a cikin zuciyarta da ta idar da sallah ta rasa me za ta ce tana so wajen Allah. Abin da ta tuna bata ya bata dariya shine Allah ya bata Mujahid a matsayin mijin aurenta. Ta furta sannan ta miƙe. Sai a sannan ta kula da ƙofar gidan a buɗe take a lokacin da ta fito tana zaga gidan. Bata wani damu ba domin sau tari su a can ba su damu da rufe gida ba, sai dai gargaɗin da Mujahid ya yi mata ne yasa take ganin kamar ta aikata ba daidai ba. Za ta gaya masa ta ce ya yafe mata. Ruwan tea ta ɗaura tunda akwai kayan madara da kuma ƙwai da dankalin turawa. Tana yankan dankalin ta ji wayarta na ƙara misalin 8:30. A daidai lokacin ta yi murmushi domin ta san waye yake kiranta. Da sallama ta fara, sannan ya ce da fatan Gimbiya ta kwana ƙalau. Ta durƙusa kamar a gabansa ta ce ina kwana. Ya yi murmushi ya amsa lafiya ƙalau. Kin tashi lafiya, kin dai yi sallah ko? Ta yi dariya. Na yi sallah amma fa na yi barci mai nauyi. Sai da safiya na tashi, na ga kuma sallah ana yin ta da asuba. Ta fi lada ko? Murmushi Mujahid ya yi gami da cewa ba wai ta fi lada ba kawai. Shine lokacin ta, yanzu ke kin yi ta a ƙara'i ne. Allah na tuba, ta faɗa tana dariya. Shi ma dariya yayi ya ce me kika ci? Ina nan ina shirya mana shayi, yaushe zaka fito? Ina nan zuwa nan da ƙarfe 10, yau zan ci cimarki ashe. Nan da ƙarfe 10 fa kace? I mana, kin san yanayin aikin mu sai a hankula. To Allah ya taimaka da amin. Ya ce. Suka ɗan yi shiru kamar babu wanda zai ce wani abu. Mujahid ya tambaye ta. Ta ambata ya amsa da na'am. Maryam akwai damuwa ne? Eh, ta sanar da shi cikin firgici. Ya ce menene? Ki sanar da ni please. Ɗan gajeren murmushi ya ji muryarta na amman kada ka samu damuwa, ina son na faɗi wani abu ne fa kawai. Yayi sassanyen ajiyar zuciya. Me kike so ki ce, faɗi mana. Ko wani abu za a taho miki da shi. Abin da ya faɗo ma a ransa ko jinin al'adarta ne ya zo, take so ta samu ƙarin bayani sosai. Kawai dai ina son na ce ina son ka Mujahid, don Allah ka so ni da yawa kamar yadda nake son ka. Wani irin daɗi ya ratsa zuciyarsa ya kasa rufe bakinsa saboda daɗin da ya cika masa zuciya. Ai baki san wani abu ba, menene? Ta tambaye shi da sauri. Kina tunanin kin fi so na ne akan yadda nake son ki? Sosai ma kuwa. Na fi damuwa da kai, baka san irin kwanan da na yi ba ne. Ki bani labari mana. Sai ka zo, amma ka yarda so na ya fi naka zafi. Allah ba zan taɓa yarda ba, shikenan. Jin sautin tafiyar da ya ji a bayansa ya sanya cewar Ruƙayya ce. Za ki gane ni, ina zuwa. Za ki gane ni, ina zuwa. Yana faɗar haka ya kashe wayar ya ci gaba da cewa kada ka damu, zan zo anjima insha Allahu. Ya kashe wayar alamar ya gama waya, ya saka wayar a aljihunsa. Me kake a cikin mota tun ɗazu? Na gama haɗa komai, kai nake jira. Ya juyo yana duban ta.
Na ɗan duba wasu takardu ne na motar nan, kin san jiya na ce miki 'yan Road safety sun kama ni. Ok, to mu je ciki. Ai ka dai wahalar da ni, ka sa ni fitowa da safiyar nan. Riƙo hannunsa ta ja shi zuwa ciki, tana tafiya tana mita. Ban so kana fitowa nan kana bari na a cikin ni kaɗai ba. Cikin shagwaɓa take yi masa maganar, yana binta a baya kamar jela da bindi. Har a dining sannan ta sake shi, ta gyara masa kujera ya zauna. Ita ma ta zauna. Me zaka fara ci? Farfesun ko shayin? Ko kuma dukka na turo maka? Dariya yayi gami da cewa na yi yaya da su. Yau baka tashi ne kana jin tabahuwa ba. Ai tunda na ga ka tafi gantali na san cikinka a ƙoshe yake. To fara da ruwan tea na, sai dai na san shine mafararka. Ya ɗauki shayin yana sha, ya ɗan kalli Ruƙayya a sace. Yau wani farin ciki ne a tare da ita. Komai alfahari da hakan oho. Tun a lokacin da ta kalle shi ba sai jiya yayi ta ce, kallon me kake min ne? Saurin ɗaga kai ya dube ta sosai, ya samu tangarturar shayin a bakinsa, sai ko ya ƙware. Ya ajiye kofin yana saita kansa, ta dafa masa baya sannu, ya ɗan sosa shafa fuska yana son ya ci abinci. Maryam, sai dai ya tabbatar da cewa wa kansa idan ya ci ya ƙi cin wani abincin to fa Ruƙayya za ta iya fahimtar wani abu a tare da shi, tunda bai saba yi mata hakan ba. Wai kin san wani abu kuwa? Sai ka faɗa. Ta faɗa a lokacin ta laƙume farfesun kazar a bakinta. Kiran da kawu ya min nake ta lissafin menene? Ko ba gaskiya ne? Ta faɗa tana dariyar zolaya. A'a, akwai dai, ina tunanin akan me yake nema na. To ka sha kuruminka, ba wani abu ba ne. Shi Daddy haka yake, ɗan abun ƙanƙani sai ya ce yana neman mutum. Sai ka gama ɗaukar wani abun ne idan ka je ya yi maka kyauta. Ya dariya, Allah ya sa haka ne. Ka ajiye shayin ka sha mana. Da sauran abubuwa suna jiran ka, kuma sai ka cinye su duk Yasin. Kai na san ka da tsoro, yanzu na sai ka sa wannan tunanin a ranka ka kasa kataɓus. Sai dai bari kawai, na rasa ranar da zan daina fargabar kawu. To wai me yasa? Wallahi haka nan. To tsakani da Allah baka da gaskiya, kuma zan daina yarda da kai. Ya ɗauki shayin ya kurɓa ya ce, ni in kika ce bani da gaskiya sai na rasa me na yi na rashin gaskiya. Wa ya sani ko kishiya kake neman yi wa ‘yarsa? Ta faɗa da salon zolaya. Shi kuma sai ya ji faɗuwar gaba, ya ƙura mata idanu tana ɗora idanuwanta akan nasa, ya yi saurin yin ƙasa da kai. Kin fiye jawo bala'i ki kaɗai. Me yasa kace haka? Ta yaya na yi auren fari har zaki fara neman min wata mace a rayuwata? Ko kin manta da yadda na dinga zuwa wajen ki? Dariya ta yi ta ce, ai na gode wa Allah da ya bani miji da bai damu da mata ba. Na tabbata bani da matsalar kishiya. Yadda nake jin kishin ka a raina, ko kallon ka ban son wata ta yi wallahi. Sai na ji kamar zan rotsa mata a ran a kanta. Tashin hankali. To fa jama'a, kun ji kishi. Maganganunta na sa shi faɗuwar gaba, na kuma sa shi yin zurfafan tunani akan Maryam. Kaga ran nan da su Maryam suka zo, bai yi auni ba ya ji ta ambaci sunan Maryam ɗin. Bai san lokacin da shayin da ya cika bakinsa da shi ya feso waje ba. Wacce Maryam ɗin? Ya faɗa a tsorace. Ita kuma sai ta tsira masa idanu. Wallahi ban yarda da kai ba. Wai me yake faruwa ne? Ta faɗa da sauri. Ya ɗan ɗaure ya ce, sai ki ce ban da gaskiya ko ba ki yarda da ni ba. Ni kam me zan yi miki ne ki yarda da ni mana? Wallahi ba wani abu ba, kawai dai fargaba ce ta saurin tsakina. Ta yi ajiyar zuciya, daga na ambaci Maryam sai ka ruɗe. Maryam ɗin gidan Hajiya Asma'u nake nufi da suka zo nan. Naga tana kallon ka. Yayi ajiyar zuciya gami da gyara zamansa, da lafiyarsa duk ta ɓaci da shayin. Da za ki yi min afuwa na haƙura da cin abincin nan, na shirya na tafi wajen kawu, na ji abin da yasa yake nema na. A'a wallahi, ko a waje yake jiran ka sai ka ci ka ƙoshi zaka je ka same shi. Oya. Ta tura masa sauran abubuwan da suke bi bisa tebul ɗin. Bayan ya kammala ci, wanka ya shiga. Sai da ya je tsakiyar wankansa ya manta a inda ya ajiye wayarsa.
Yana da tabbacin idan har ta gama gyara wajen za ta iya zuwa ta ɗauki wayar, saboda haka sai ya fara cuccuɗa jikinsa da sauri da sauri. Wayar ta sa ya jiyo sautin kukanta kamar ya fito da gudu daga ban ɗakin ya ɗauki wayar, haka ya ji sauri-sauri da addu'ar Allah ya sa kada ta ɗauki wayar yake yi. Ya yi tsuru a lokacin da ya ji wayar ta daina kuka, kuma a lokacin ba a lokacin da kiran ya kai ƙarshe ba. Ya shiga wanka Aminu, abin da ya ji ta faɗa kenan, ya yi ajiyar zuciya, ya zama dole ya ware wayoyinsa da na gida da na mota. Inda ya fito daga toilet abin da ya fara ɗauka kenan wayarsa. Aminu ya kira ka, na sanar da shi kana wanka, ka kira shi dan na ji kamar yana son magana da kai. Ya zauna bakin gado, bai da alamar ya kira ɗin. Ta ƙara kallonsa ta maimaita masa abin da ta ce. Zan kira shi, so nake idan na shirya na fita sai mu yi magana da shi. Eh, saboda rashin gaskiya ba, ta faɗa cikin sigar tsokana. Ya yi murmushi. Ni dai na rasa wannan rashin gaskiya da kike liƙa min, Mary, Ruƙayya. Wani kallo daga ta watso masa. Shi kuwa miƙewa ya yi yana hailala ya cusa kansa cikin kwaba alamar yana neman kayan da zai sa. Da ya ji takun tafiyarta a bayansa sai ya fara karanta la haula wala quwwata dan ya jiyo. Me kake cewa Maryam ko? Ni fa baki san dalilin da ya sa na haɗe a bakina ba. Ko yanzu wayar da Aminu ya yi min akan Maryam ɗin ne fa. Ban fahimce ka ba. Ai ba za ki fahimce ni ba. Magana zai yi min akan Maryam. Shi lallai tunda ƴar uwarmu ce na yi masa hanya akan ta yana son ta. Kuma shine dan wulaƙanci zaka kira ni sunana kake ambatanta. Ya mirgina kai. Kin san dai ba ni da ikon na ce ina son wata, dan Allah ki daina kawo maganar mace. Ta bar zancen da cewa wai da gaske kake Aminu na son Maryam? Eh, sosai ma kuwa. Ai kuwa zan yi masa wannan ƙoƙarin ni da ƙawata ƴar uwata kuma. Ya sosa ƙeya ya zaƙulo kayan sawarsa ya fara shirya kansa. Har mota ta rako shi a lokacin 9:30 tana mitar zai fita da wuri, yana sanar da ita abin da ya sa zai yi sammakon kiran kawu. Kai tsaye gidansu ya fara shiga, suka gaisa da mutanen gidan, sannan ya dawo gidan kawun nasa tunda ya tarar da barandarsa na tsaitsaye a ƙofar gida. Ya gane cewa yana dab da fitowa. Saboda haka sai bai shiga gidan ba, ya tsaya a cikin ɗakinsa na baƙi wanda babu kowa a ciki. Yana shiga kawun nasa ya fito ta ƙofar shigowa ta cikin gida. Au, dama ƙaraso. Mujahid ya rusuna cikin girmamawa ya gaida shi. Me ya hana ka shiga ciki? Mujahid ɗin na wani murmushin nasa mara fasali. Kawun ya yi gaba, don haka sai ya miƙe daga durƙusawan da ya yi ya mara masa baya. Ina labarin al'amuran yau da kullum? Ina fatan dai komai na tafiya daidai. Mujahid ya amsa, komai yana tafiya daidai kawu. Ya jinjina kai, to masha Allah. Bai ƙara cewa ba ya yi gaba, jama'arsa su kuma miƙe za su biyo masa bayansa. Ya dakatar da su sai da ya isa cikin motar ya shiga ya zauna a baya, sannan ya yi wa Mujahid umarnin da ya shigo. Da yake motar a kunne take saboda ta ɗauki ruri ɗari yadda ya kamata. Sai ya yi masa umarnin da ya rufo ƙofar, ka ce babu matsala ko? Gaban Mujahid faɗuwa ya yi. Kamar abin da ya faru, kifi na ganin ka ne mai koma. Don haka ya fara tattara abubuwan faɗa. Idan har kawun ya zo masa da magana makamanciyar rashin gaskiya da ya aikata, wallahi babu matsala, babu wata matsala, kuma na tafiya yadda ya kamata. To yanzu dai wani girma nake so ka ƙara yi, domin na raina na maka a hakan da kake ciki. Ka san me ya faru? Mujahid ya yi saurin kaɗa kai, a'a Daddy. An kawo min tallan wani fili a nan Gwarzo Road, kafin a ƙarasa kwanar FCE kaɗan daga ɓangaren hannun damanka. Mujahid ya kaɗa kai alamar gamsuwa da kuma sauraro. A halin da ake ciki, na gama biyan su kuɗin filin ma, don ba a jima ba lauyana ya sanar da ni ya amsa min takarduna, komai ya cika. Ka san dalilin na siyan wannan fili kuwa? Mujahid ya girgiza kai alamar bai sani ba. Za mu buɗe. Sai dai ban san store ɗin me za mu buɗe ba. Ni dai a iya tunanina kayan furniture 'yan Dubai ɗin na Italy da kuma kayan kicin, saboda na fuskanci harkar kamar ana samun abun.
Alheri a cikinta. Sai dai wannan tunani ne, tunanina ne, tunda ni ban san komai a dangane da kasuwanci ba. Kai ka sani ko mahaifinka da ya sanar da shi cewa yaya yana tambayar ka. Kai yanzu me kake tunanin za a yi a wajen? Mujahid ya jinjina al'amarin sannan ya ce, "Daddy, duk abin da ka tsara ai shi ya dace a yi." Kallon da ya yi masa ya fuskanci cewa ya yi kuskure, don haka sai ya sadda kai ƙasa ya kasa ci gaba da magana. Idan abin da na yanke shi ne daidai kenan, babu amfanin na shawarce ka. Sai dai kawai idan an zuba kaya na kirawo ka na baka ki na ce ga shago nan na mallaka maka. Ina so ka sani ba don ni za a yi shi ba, ba kuma don mahaifinka ba. Kai dai za a yi wa a mallaka maka shi ba, ba shi ba, ba tara ba, ba tara ba, illa iyaka ka kula da shi, ƴan uwansu samu wajen gwada sana'o'i wanda suke da ra'ayi kenan, wanda kuma suke da ra'ayin karatu su je su yi. Mujahid ya narke a wannan zinaren mutum mai wahalar samu a rayuwa. Ya gama kashe masa digadigan sa yana mamaki irin kyautatawar da kawun nasa yake yi masa, tamkar shi kaɗai ne ɗa a gidansu. Ko da yake shi ne namiji a gidan, kuma duk abin da ya yi yana yi ne domin zumunci daga ɗan uwansa. Yanzu abin da za a yi, ka je na baka nan da kwana 2 ka shawarci abokanka na hulɗa yau da kullum ka ji me za su ce maka. Tsakanin kayan gidaje ko kayan kicin ko kuma shagon siyar da kayan amfanin gida da kwaɗayin yara, wanne ne ya dace a yi a wajen? Mujahid jinjina al'amari gami da durƙawa yana yin godiya. Da Mujahid ya taho hanya tunanin ne fal zuciyarsa na karamci da ake yi masa, duk irin wannan maƙudan kuɗaɗen da yake samun riba kawai a Sabon Gari na shagunan da suke da su. An raina ana ganin kamar bai ishe shi ba, sai an ƙara masa da wata hamadar kuma. Shi dai ba zai ce da Allah komai ba, sai dai yayi ta yi masa godiya. Farin ciki ne fal a cikin cikinsa da tunanin makomar kitimurmurarsa idan har wannan abubuwa da suke faruwa suka fara fasuwa, ya zai yi da girman mahaifansa? Sai da ya kusa kaiwa gidansa na Dabai a sannan ne ya tuna da Malam Kabiru. Salamu alaikum Malam, da fatan ka tashi lafiya. Wassalamu alaikum Muhammad Mujahid, ya yi al'amura na kada kuma baƙuwa in ce dai lafiya ƙalau. Masha Allah Malam. Malam, dama na shirya ne yanzu haka na kusa kaiwa gidan. Kuma na sanar da ita ta shirya saboda kada mu ɓata lokaci. Ni ma ɗan wayar ka kaɗai nake jira na taho, don na yi kusa da cikin gari. Wani abun daɗi ma, jiya na haɗu da wani maƙoci na ɗan Hisba, mun yi maganar da shi, ya nuna ai ba wani damuwa. Za ku yi auren ku illa iyaka dokoki da za su sharaɗa maka. To Allah Ubangiji ya mana jagora, Mujahid ya furta. To gani nan insha Allahu gidan ba zai mun wahalar ganewa ba. Malam, ko da baka gane ba ma, daidai wajen masu waldar nan in ka tsaya zan fito na shigar da kai. To ba ni minti 30 zan hau abin hawa na tafi. Shi ɗan uwan naka ka sanar da shi? A'a, yanzu zan yi masa waya. Yayi kyau. Don gwanda a yi saurin a aje kada mu je mu tarar da jama'a. To insha Allahu. Ka yi haƙuri abokina, na shiga ruɗani wallahi, kawuna ne ya kira ni kan wani batu ya yi surprise ɗina, na zata ya yano mu ne, ashe wai alkhairi ne ya same ni. Ka ji wai babban store zai buɗe ya mallaka min a wannan titi kafin Kabuga. Kai don Allah. Wallahi yanzu daga wajensa nake, na dai ɗau hanya zuwa wajen Maryam, saboda haka kai za mu jira. Masu sauraro, a nan za mu dakata sai mun haɗu a kashi na 14. A yi sauraro lafiya.
Danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Sannan ka danna ƙararrawa. Mun gode.